Ni yi karatu America, abinda aka gaya min cewa idan kaga kamfani ya tsaya, ya tsaya tsaf, sai ya shekara 20. To ko da na zo na ɗauka ga mind ɗina zan yi succeeding after 20 years. Sunana Alhaji Dr. Zayyanu Tanko Attahiru, Jarman Salame, Katukan Rijiya AMB, kuma maji kiran Gagi, MD CEO na Tanko Furniture Factory, kuma proprietor na makarantar Ikira'a Academy da ke nan garin Sokoto, kuma chairman na Tanko Farms. To na yi karatu na allo makarantar marigayi Dan Baba Islamiyya da ke Marinar Gangu a shiyar Rijiyar Ɗorawa. Na yi primary school a Turaki Primary School, sannan na yi Sultan Bello Secondary School, kuma na yi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial College. Bayan nan na je na yi training na shekara 2, watan pivotal teachers training, wanda zai baka dama ka zama cikakken malami a primary school. Kuma bayan haka na yi grade 2 kuma again. Bayan haka na je Shehu Shagari College of Education, inda ni karanta NCE, wato ni karanta sashen Turanci da social study. Bayan nan kuma na je Usman Danfodiyo University, inda na karanta Education English. Kuma na bayan nan, kafin in je NYSC, na koma Usman Danfodiyo University, inda ni diploma ta kwamfuta. Daga nan na je NYSC a Anambra State. Lokacin da muke NYSC, na shiga program na Self Reliance, wanda ya bani dama muka je camp, kuma a camp aka ɗauke mu aka mishe mu Abuja. Kuma NYSC suka ba mu kuɗi wajen 250,000, suka ce mu je mu yi start up na business. A nan Anambra State ina service, kuma muka zo muna programs na Self Reliance a Abuja. Daga nan kuma na samu scholarship, na je ƙasar America a wata university wadda ake ce ma Barry University, wato university ce ta kasuwanci. Duk wannan na same shi ne through NYSC, inda mu 22 daga Najeriya muka je muka yi attending din wannan program din. Daga baya akwai wata jami'a a ƙasar America, wato San Diego, da ke ƙasar California, wadda ta kira ni kuma ta karrama ni da digiri, wato na PhD na harkar kasuwanci. To bayan na dawo daga America, na zo ne establishing ɗin Tanko Furniture Factory. Amma kafin nan, tun ina yaro na taso a cikin sana'a, wanda sai na yi tallan masa da safe sannan zan je a primary school. Kuma idan na dawo kuma zan ɗauki ƙwaryar ɗau in je in tallar ɗau. Idan na dawo in je Islamiyya. Idan na dawo Islamiyya, mu je hilin sukuwa wajen wasa. Na gina gidana na farko da sana'a kafinta a Rijiyar Ɗorawa. Ina da mai gida Gadanga da sauransu waɗanda suka jawo ni through ƙwallon ƙafa har aka koya min wannan sana'a. To don shi ne lokacin da na je NYSC, sai ni yi unhwani da wannan sana'a ɗin, ne riƙa ta, kuma na shiga cikin wannan program na MDG. To an bani training a NYSC na kiwon kaji da kihi. Amma da na je America, bayan mun ƙara wannan karatu ita wannan School of Business, sai na ɗauki fannin furniture, wanda na zo na yi internship ɗina, training a wani kamfani babba na furniture da a cikin Orlando. To wanda shi ne ya bani dama da na dawo nan Najeriya, sai na ce zan buɗe wannan kamfani ɗin. Sannan kafin in je US, a fannin aikin gwamnati na yi koyarwa. Na yi koyarwa a primary school, a Muhammad Zaku Primary School. Na yi koyarwa a Nana Girls Secondary School. Na yi koyarwa a Hafsatu Secondary School.
Na yi HOD English a Government Day Secondary School Ƙofar Rimi. Sannan na yi Vice Principal Academic, kuma na yi acting na principal a JSS Alkanci. To duk wannan ya faru ne kafin in je America. Amma da na dawo daga ƙasar America sai dukkan na aje aikin gwamnati. Saboda gaba ɗai, saboda can an karantashe mu, an nuna muna harkokin kasuwanci na yadda za a yi mu zo mu tallafi kanmu kuma mu tallafi 'yan uwanmu domin ƙasarmu ta ci gaba. Yanzu cikin wannan kamfanin ina da NGO tana nan, ofis ɗin tana nan baya, wato African Better Life Organization. Through NGO muna sayan uniform, muna ba mutane, yara waɗanda ba su da ƙarfi, muna biya ma yara school fees da sauransu. To kaga waɗannan nasarori ne. Sannan na samu karrama wurare da dama. A US an karrama ni, an karrama ni a Accra a Ghana, an karrama ni a Abuja. Kwanan baya mataimakin shugaban ƙasa ya karrama ni. Sannan shekaran jiya kana ganin gwamnan Sokoto ya recognizing ɗina, ya karrama ni. To ina da waɗannan da yawa. Sannan ba abin da nake ji ga daɗi ga rayuwata lokacin da na gina asibiti a shiyan mutane na kuka suna jin daɗi. Ɗan haihe shiyarsu ya zo na gina musu asibiti ba da siyasa ba, ba da kuɗin siyasa ba, ba da kuɗin constituency ba. Kuɗin da kake samu ga kamfani da su ka sai wuri ka buge ka gina wuri. To kaga ka ji daɗi ga rayuwarka saboda jama'a ka sun ji daɗi. Kuma ina fatar Allah ya ƙara bani lafiya, ya ƙara buɗa min kuma in ci gaba da taimaka ma al'umma. Wannan somin taɓi ne, domin duk abin da ka yi ka taimaka ma wani shine naka. Kuma insha Allahu mutanen Sokoto za mu ci gaba da kawo ma jihar Sokoto ci gaba. Kullum ina tunani, kana ɗan boko ko kana ɗan kasuwa, ka je Dubai ko wata ƙasa ka gina plaza ko ka gina kamfani, an yi tunani mai kyau? Ina ganin ba tunani. Dama abin da aka ce ma ilimi, ka sarrafa ilimi, ka jajirce, ka ɗauki wani aiki. Don shi na kowane lokaci nika taɓo masu ilimi, irin malaman jami'a, wasu suna ganin kamar na cika magana professors. A'a, su ne masu ilimi. Ya kamata mu dawo mu dunƙule. Menene za mu sarrafawa yaran da muka production mu samu musu abin yi? Saboda yau a ƙalubale kuɗi, ka biɗi kuɗi, ka gina kamfani, ka ɗauki mutane aiki, ka yi observing ɗin mutane, ka ba su albashi, ka ba gwamnati haraji. Duk wannan bai zama sai mutane na sayan kayan ku, gwamnati na sayan kayan mu. Kamar magana da na fara ɗazu, na ce ma gwamnati tana iya gina gida 500, ta so gambo 5,000 China, ta kira 'yan walda ta ba su albashi. Wa zai ya za a yi ka biya bashi? To amma idan aka sai kayanka, kada a baka bashi. Dan shi ne nake kira ga gwamnati tarayya da za ta ƙirƙiro da wani program. Yanzu gwamnati tana iya ɗaukar malamin jami'a ta kashe mai miliyan 25, ya je ya PhD ya dawo kuma ya zama parasite, sai gwamnati ta bashi albashi, jibiya ta yajin aiki. To da za a ce gwamnati za ta shigo cikin kamfuna ta ɗaukan muna ma'aikata, ba sai an ba mu kyauta ba, a ba mu, a ara mana kuɗi, mu ɗauki ma'aikatan mu kai su ƙasashen waje su yi training na koda wata 3 ne. Idan za mu dawo, za mu je da su kamfuna inda ake irin office furniture da kayan na gadaje da cushion cushion waɗanda gidajen shugaban ƙasa da gidajen manyan 'yan siyasa da masu kuɗi suke hawa. Za mu je waɗannan kamfunan mu tsaya da yaran mu, mu yi kamar wata 3 mu yi training. Idan za mu dawo, sai mu dawo da equipment, wato kayan aiki. To za mu riƙa sarrafa waɗannan abubuwan ba sai gwamnati ta sai su waje ba. Kaga ya zama abin da muke sarrafawa gwamnati tana fita da shi. Dan shi ne kake gani a garin Sokoto, idan gwamnati ta yi albashi 5 to 6 billion, idan wata ya kai 20 ba mai kuɗi sun fita. Idan ka diba Welcome to Sokoto, trailer 1000 na shigowa su hita empty, saboda ba mu sarrafa komai. Yanzu ka diba garin Sokoto, shekaran jiya ina kallo ga paper, wani ya ce duk arewa babu kamfanin sabulu standard na wanka da wanki. Kaga abin kunya ne gare mu. To kaga ya dace sai mu diba menene problem namu, sai mu solving problem namu. Da haka ba an ce za ka yi boko ba ne dan kana da kwalaye ka je ka yi aiki. A'a, inda ba a sata ba a yi aikin gwamnati. Dan har yanzu mutane ba su san abin da ake ce ma aikin gwamnati ba ne. Abin da ake ce ma aikin gwamnati, za a ɗauke ka aiki 35 years sai ka yi ritaya. To lokacin da kana aiki, za a yi gidaje waɗanda aka ce ma low cost. Abin da aka yi da low cost, masu sauƙin kuɗi. Abin da aka nufi wai ma'aikaci bai iya gida, sai gwamnati ta bashi bashin gida. Daga baya gwamnati za su sayi motoci ta raba manyan ma'aikata. Wai ma'aikaci bai iya sayan mota. Wasu a ba su mashina, wasu keke, wai ba su iya sayan keke.
To da haka in ka ga mutum ya yi kuɗi, kuɗin mutane ne. Amma idan ka zo cikin kasuwanci, ka gina kanka, ka jajirce, kuma ka gina al'umma, kuma al'umma ta tsaya. Sannan bayan ka ritaya ga aikin gwamnati, wai abin da aka ce ma ritaya, bayan ka yi 35 years, ba ka gani ƙwarai, ba ka iya takawa ƙwarai, ka tsufa, ka zama unused ga gwamnati, sai ta kaɗi da kai. Kilan ko pension ba a baka da gratuity, sai a ɗauka sabon jini, kaga an kashe ka. To amma da za ka tsaya lokacin da ka ƙara digiri ko NCE ko diploma, ka shiga gadan gadan ka biɗa kuɗi, ka roƙi Allah, ka tsare gaskiya, sai Allah taimake ka, ka zama wani abu ga al'umma, kuma ka ja wasu, kuma ƙasa ta ci gaba. Da haka ina kira ga 'yan boko mu sun bar kasuwanci ga waɗanda ba 'yan boko ba, don shi ne ba mu da kamfuna da yawa. Ya kamata a ce duk abin da muke da matsala muna da kamfuna ne. Sokoto ba mu da kamfanin Maggi, ba mu da kamfanin drinks, ruwan sha ma sai an kawo mana da Lagos. Kaga abin kunya ne. To idan Allah ya raya mu cikin ƙoshin lafiya da yardar Ubangiji, za mu gina wannan garin. Amma mu kiran mu ga gwamnati a sai kayan mu. Ba mu ce a ba mu kuɗi kyauta ba, abin da muka so a sai kayan mu. Akwai gadajen makaranta, akwai kujerun makaranta. Idan gwamnati ta saya gare mu ko wasu aka ba, a yi directing din su gare mu. Idan suka saya gare mu, idan muka yi ƙarfi, still wasu za mu ɗauka aiki domin su kama muna. Kuma da yardar Allah zuwa gaba za mu fara hidda kayayyaki. Da yanzu kaga wannan kamfanin Kebbi, Zamfara da Niger suna sayan kayan mu wajen 60% kayan mutanen Sokoto. Saboda kayan mu masu inganci ne, kuma muna koya ma yara aiki, muna koya ma yara sana'a. Don haka ina kira ga matasa su bar zaman banza. Kamfani yana da wuya, sai ka jajirce, sai ka yi hankuri. Kuma in ka yi hankuri, bayan wasu shekaru za ka cimma moriya ta. Idan kana zuwa Dubai kana so kaya, wata rana baka zuwa Dubai. Idan kana zuwa China kana so kaya, wata rana baka zuwa. To da za mu tsaya mu kulle, kuma mutane su bar kishi abin da ake cikin gida a saya. Kamar mai aski ne, yaro ya buɗe shagon aski, ka ji ya ma aski ya ɓata ma rai, kai ka ce baka sake, a'a, gobe ka koma ya yi lanin, jibi ka koma har ya ka kai patronizing ne. To haka ake yi a hankali a hankali. Kuma ina godiya ga gwamnatin jihar Sokoto saboda ta ɗauko wani program mai kyau. Shekaran jiya an yi training ɗin yara guda 130. Mai girma gwamna ya yi wani abu wanda ya ci a yaba mishi. To training ɗin nan da an ka ba su mutanen 130 suna iya zama mutum 130,000. Wace hanya za su zama mutum 130,000? Idan sun ka kafa sana'o'i, a yi tsaye a riƙa sayan sana'o'in nan. Kowane suna iya jan mutum 10 ya riƙe, kuma shi ma ya koya mai sana'a, kuma sun samu abin yi. Amma idan ba a sayan sana'o'in da suke yi, to gobe za a cince su Ministry of Education suna biɗar kai file a ɗauke su aiki. Saboda ni ga sana'a idan ba a saye za ta mutu. Gaskiya ne, na yi rashin lafiya kusan shekara 2. Na je ƙasar India. Duk wanda ya sani ya cire min rai, amma sai Allah ya yi nashi iko, sai na dawo. Yanzu ina jin kaina kamar ban rashin lafiya ba. To wannan jin daɗin da na jiya, kwanan baya na yi gobara gidana, ka sani, gidana gaba ɗaya ya ƙone. Yanzu haka ina gina wani sabon gidan da nake, amma zuciyata ta ƙi kwantawa sai da na ga na gina asibiti wadda na ba al'umma. Sannan hankali na ya kwanta saboda wannan shine nau. To duk lokacin da na tuna asibiti in na zo shiyan mutane talaka kamar su canye, kuma ba siyasa nake yi ba. Ba ɗaka ce min ba ɗan siyasa nake ba, fully, tunda ban zo ni ce ga takarar da nake yi ba. To amma nawa al'umma ta wani abu. Sun ji daɗi, ni ma na ji daɗi. Sannan na zo na buɗe makaranta da ni da Bello Ahmed Muhammad. Idan na zo makaranta, professor suna kawo yaransu, suna cewa yara sun buɗe makaranta, amma mun kawo ɗiyanmu saboda kullum meeting mu kai ban buɗa ba. To kaga ya da yana ya zama ƙalubale gare mu. Sannan in ka diba makarantun da mu a cikin jihar Sokoto, almost 80% non-indigene adda su. Shin mu ɗan boko mu kwana suke yi ne? Me suke nufi? Sannan za ka ga makarantun nan non-indigene ba su ɗaukan mutanen mu aiki, kuma mu ke kai yaran mu. Shin wai mu ba mu da hankali ne, ko ba mu da hankali ne, ko ba mu da wayo ne, ko mu san ciwon kanmu ba ne? Makarantun nan mu za ka ga non-indigene ana son a haɗa Najeriya ɗai ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗai, amma ba su kai ɗiyansu makarantun nan mu. Amma mu ba mu ɗauke su da wani abu ba, muna ɗaukar ɗiyanmu muna kai makarantun nan su, kuma ba su ɗaukar ɗiyanmu aiki. Shin mu ba mu da hankali ne, ko mu san ciwon kanmu ba ne? To ya dace Mu zo mu buɗe makarantun nan mu, mu koya ma yaran mu addinin mu da culture ɗin mu. Duk abin da ɗanka ya sani, in bai san addini ba, bai san culture ka ba, ka faɗa ma kowa baka da ɗa. Na zauna US, ban lalace ba saboda karatun addini. Na tashi gidan karatun addini. Society ɗina bai gurɓace ni ba. Garin da na zauna NYSC camp a Agulu a Anambra State. Na zauna a gari ni ɗaya ka sallah ga gari. Har nika da service. To kaga ƙalubale ne. Kaga kuma ban lalace ba. To don haka duk abin da za a yi, mu yi tsaye ga addinin mu da culture ɗin mu. Idan ka buɗe kasuwanci na makaranta, kamar yanzu misali a Ikra alone muna da malami 53. Ikra Academy tana zaune a cikin Minannata. A cikin Minannata alone mun ba mu kasa malami 30. A garin Shuni, Ikra Academy akwai malami 16. A cikin garin Shuni akwai malami kusan 13. Kun sa yaranku makaranta, an ɗauki ɗiyanku aiki, an ɗauki matanku aiki, to shine ci gaba.